3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci bane wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Wata, ta shiga da kuma kanan da Allah.
A'a, mu da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Wow.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shine sirrin farin cikin ni da tawa amarya.
Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kan kushi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Babu. Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jiki duk madara ba?
Masoya, na mun sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan koko. Wallahi sai ka sha kayanka.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Daddy, lafiya kuwa?
Babu komai, wani abu nake jira.
BioHub Liver Detox Tea Daga kamfanin BioHub Global Limited, yana da sahalewar NAFDAC, sannan shine lamba ɗaya a Afirka a yanzu. Zuba guda ɗaya a cikin ruwan zafi da daddare, sannan ka sake amfani da shi da safe kafin karin kumallo.
Hakika rayuwa sai da ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea shine abokin rayuwata a matsayina na dattijo.
Dadi, kenan mu matasa ba mu da ganyen shayi abokin rayuwarmu ne?
Kwantar da hankalin ki kanwata. Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea abokin kowa ne.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea yana maganin cutar hanta wato hepatitis B da kuma duk wani nau'in hepatitis. Yana wanke kitsen hanta da kuma kare ta daga ƙoyayyun ƙwayoyin cuta. Sannan uwa uba yana inganta ƙwayoyin halittar jini tare da wanke dukkan dattin da ke jikin ɗan adam. Shi yasa muke kiransa da kowa.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea kenan. Waraka daga ingantattun itatuwa.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta, daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata, ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda jidda. Ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda, wayo jidda. Ina da jidda mace mai hada ta kware a soyayya. Jamilin jidda ga wacce na saida zana baiwa sandar girma jidda. Jidda, jamilin jidda, jidda, jamilin jidda, jidda, jamilin jidda, jidda, jamilin jidda. Ni ba zan so ba ga kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in ba ke ba, ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba jidda ta yi kuka.
Shege kawai. A bar min ita kashe. Tun da ta ki Ubangiji.
Debo, me kika ce? Ke Ruth? Kin kauta hanyar Ubangiji? Mun shiga ukunmu. Baki da hankali ne?
Ni fa Mama Mary ku bar ni kawai. Ni wannan addini shine na gaskiya.
Keep quiet, please. Bari in faɗa miki, za ki asara mai girma don za ki tashi a cikin wannan ba za su muri mulkin sama ba.
Sorry Mama Ruth, please ku barta. Shedanu ne suka shiga jikinta kuma shedanu ba a cire su da ƙarfi a jikin mutum.
Ubangiji kashe mutum.
Ruth ta son tafi abu ne.
Ku tafi, ba na son sake ganin Ruth a cikin gidan nan. Ta tafi, kar ki dawo.
Mama Mary, ki bari in ganta, zan yi magana da ita ne. Kin san tare ne mun je garin da ta hadu da wancan shedanin fa.
Ben, baran barka ba. Na san kana da zuciya. Ka bari sai fasto ya dawo daga gona.
Maman Mary, ki ƙyale ni. Zan bi in mata magana. Kin san duk garin Bilmo ba ta da kawan da tafi ni.
Ruth, look at me.
Glo.
Na'am ƙawata. Abin da mutanen Badar suka yi mana abu ne mai kyau. Kowa ya yaba musu a cikinmu. Mutanen kirki ne da zai yi wuya a samu irinsu. Amma ba hakan shine zai sa ki bar hanyar Allah ba.
Ni fa hanyar da na kama a gurina ita ce hanyar Allah. To sannan kuma abun da suka yi mana, idan ba waɗanda suke bin hanyar Allah na gaske ba, suwa za su yi?
Ai mu ma muna karfan baki kuma muna yi abin da ya fi haka.
Glo, ni fa hankalina ya riga ya karkata. Don haka kawai ni ku ƙyale.
Kenan dai shetanin nan ya shiga jikin ki, Ruth.
Wanne magana ne kuma shaiɗan ya shiga jikina? Akan me zai shiga jikina? Mu takwas fa muka je Badar. To ni kaɗai ne shaiɗan zai shiga jikina?
Ehe, sai ke ma ki yi tunani me yasa ke kaɗai ne zuciyanki ya bar hanyar Allah? Inda da gaskiya ne dukanmu ne ai za mu bi.
Wataƙila rabon ne ba naku ba. Amma ni fa ko kashe na za a yi, na riga na fara sallah.
Kenan za ki auri mai mata.
Tunanina bai je nan ba tukunna.
To ki zauna da shirin idan kin yi aure zai rabu da ke, zai kawo wata. Domin su ba sa aure matuƙa raba.
Gloria, ki ƙyale ni. Ni zan ma iya zama babu auren idan shine damuwanki.
Gloria ta yi ta yi akan na dawo addini ta Krista amma na ƙi. Har Pastor Enoch ya dawo daga gona can da yamma. Pastor Enoch shi ne babban fastonmu a Bilmo kuma shi ne mai gidan Maman Mary. A lokacin da ya ji abin da ya faru, sai ya ɗauke ni ya kai ni wani guri inda ya ajiye ni, shi ne ya raka ni har wajen mamana kuma ya hana ta dukana. Da yake ana jin maganarsa, dole mama ta yi biyayya.
Deborah.
Pastor.
Na faɗa miki, kar ki sake taɓa Ruth. Ki barta ta yi duk abin da take buƙata.
Pastor, in barta ta ɓata halittanta haka ta yi ta sallah, in barta.
Deborah, ki barta, akwai abin da za mu yi. Ruth.
Na'am, Baba Pastor.
May the Lord be with you. Ki kwantar da hankalinki. Ki je ki wanka, ki ci abinci, ki nutsu, za mu yi magana da ke.
Na gode wa Pastor.
Ba kuma wanda zai sake taɓa ki a gidan nan. Kin ji ko? Kin ji?
Na ji, na gode.
Jidda, Jamilin Jidda.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa Da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori al'umma, mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Jidda, Jamilin Jidda.
Washe gari, Fasto Enoch ya tara sauran fastocin da ke kusa da ƙauyen Bilmo gaba ɗaya. Aka saka ni a cikin coci, kowa da Bible, ana ta yi mini ruwan addu'a ko zan bar Musulunci.
Bayan sun yi fama a kaina amma na tire na ƙi canzawa, sai suka sake mayar da ni gida. A lokacin wasu daga cikin jama'an Kirista sun samu labari na karɓi Musulunci ne a wajen Imam Haruna. A can ɓangaren da Musulmi suka fi yawa a Bilmo. A dalilin haka Fasto Enoch da wasu daga cikin fastoci suka kai masa ziyara.
Imam, kowa ya san cewa muna zaune lafiya a nan Bilmo, kuma muna zuwa tarurruka tare da kai don mu haɗa kan al'ummarmu ta garin Bilmo, domin mu kauce wa fitina da tashin hankali.
Wannan haka ne, Pastor Enoch.
Kowa ya san cewa kai mutumin kirki ne. Pastor Bitrus, Pastor Elisha, duk sun san ka, kuma sun san kai mutumin kirki ne. Amma ya aka yi kuka zalunci yarinya, kuka canza mata tunani, sannan kuka canza mata addini?
Wai kana nufin Fatima da ta zo nan ta karɓi musulunci?
No! Ba Fatima ba ne, sunanta Ruth.
To, ai mu a wajenta, a wajen mu sunanta Fatima ne.
Mu ba za mu kira ta Fatima ba, Ruth ne babanta ya bata.
Babanta ya canja mata suna ne, Fasto. Domin tun tana cikin mahaifiyarta aka sa mata suna Fatima. Yanzu dai ta karɓi kayanta ne da ta shiga musulunci. Kuma ai kuɗin nan ma da koyon ku yanzu, kowa da sunansa na musulunci a ajiye. Illa iyaka dai bai ɗauki kayansa ba ne. Kun fahimta ai. To amma dai a ajiye mutum wasa a gefe.
No! Malam Imam, mu ba mu zo domin wasa ba. Kai ne kake saka mai da abin wasa. Saboda kun canja ma yarinya tunaninta. Haka wannan ba zai yi ba.
Fasto, ba a canza mutum tunani a dole. Wato, abin da baka sani ba shine addinin musulunci addini ne wanda ba a shigansa, ba a yin sa sai mutum ya samu natsuwa.
Haka ne malam, haka ne.
Haka ne ko?
Haka ne.
To, shi yasa Allah ya mana gargaɗi da cewa la ikraha fid dini, wato ma'ana babu tilas, babu kuma tilasta wani shiga cikin addini. Kuma shi yasa Allah ya ci gaba da cewa wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Allahu akbar.
Yawa, wanda ya ga dama ya bi hanya, wanda ya ga dama kuma ya kauce hanya ya zama batacce. Yawa, saboda haka kuma wannan duk bare rage Allah da komai ba. Domin idan bauta ne, Allah yana da halittu marasa iyaka.
Haka ne malam, haka ne.
Daga ciki akwai tsuntsaye, akwai wasu ma a ruwa, akwai dabbobi, yawwa, ga kuma mala'ikun Allah.
Haka malam. Allahu akbar.
Wannan duk masu bautan Ubangiji ne.
Imam,
Pastor Enoch.
ba mun zo nan don kai mana karatu ba ne. Mun zo ne domin mu ji dalilin da ya sa kuka canza Ruth tunani, kuka canza mata addininta.
Pastor Enoch, Fatima, Allah ne ya kaddare ta da shiga musulunci. Babu wanda ya sa ta tilas. Saboda haka ta kawo kanta ta karɓi musulunci. Ka fahimta ai. Idris, kana da bidiyon nan?
Na'am. Eh, akwai malam.
Yau. Ya kamata ku duba kuma ku yi mana adalci. Don haka yarinya zan tambaye ki. Ke ce kika so shiga musulunci don raɗin kanki ko dai wani ne ya tilasta miki?
Ni ne na ji ina so, babu wanda ya tilasta mu.
Yarinya, kin tabbata ba wanda ya miki dole?
Babu wanda ya man dole.
Masha Allah.
An ce fastocin suna kallon bidiyon dukansu jikinsu ya yi sanyi. Ba su jira komai ba suka miƙe tsaye suka tafi. Imam ya musu rakiya amma fuskokinsu a ɗaure. Duk da Imam Haruna ya nuna shaida babba cewar ba wanda ya mina tilas, amma sai dai rikici ya so ya ɓarke a Bilmo.
Ba za mu yadda ba fa.
Kariya suna yi. Idan aka ƙyale su, haka za su sake yaudaran wasu daga cikinmu masu ƙarancin bin ban gaskiya. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Haka ne.
Pastor, ka ba mu dama mu je mu debo makamai, mu yaki wayannan mutane saboda sun lalata rayuwar Ruth kwata-kwata gaba ɗaya.
Solomon.
Yes, Pastor.
Kar in sake jin wannan magana a bakinka. Ka ji abin da na faɗa? Ben.
Pastor.
Kai ma kar ka sake. Kun ji ko? Ai mun je wajen Imam Haruna. Ya nuna mana bidiyon da Ruth ta je wurinsu. Kuma ai Ruth ita ta kai kanta. Kuma sun mata karatu mai yawa. Kuma sun tambaye ta ba wanda ya sa ta dole. Kuma ta ansa musu eh, ba wanda ya sa ta dole. Saboda haka duk wanda ya zo wurinmu za mu kore shi? Ai mu ma ba za mu kore shi ba ko? Ko ba haka ba ne? Don haka mu ci gaba da addu'a. Wataƙila Ruth za ta dawo da ban gaskiyanta. Kun ji ko? Ba za mu yadda wani ya jawo mana rikici da wani musulmi ba a nan Bilmo. Duk wanda ya jawo mana rikici ba za mu ƙyale shi ba. Kun ji ko? Kuna ji?
Yes, Yes, Pastor.
Kun fahimta? Allah ya bishe mu.
Amen.
A can masallaci, shi ma Imam ya gargaɗi mutanensa.
Don haka kada wani ya kuskura ya ce zai wani abu don saboda su Pastor Enoch sun zo maganan Fatima. Asali ba mu muka ce ta shiga musulunci ba, ita ta kawo kanta da kanta. Yawa kuma kun sani muna zaune lafiya, babu tarihin faɗa tsakanin mu tun iyaye da kakanni. Suna ziyartar mu, muna ziyartar su. Muna jajanta musu, suna jajanta mana duk lokacin da bukatan haka ya taso. To saboda haka a kiyaye. Mukan yi taruka tare, muna taya juna farin ciki in abin farin ciki ya same mu. Na bakin ciki shi ma mukan taru mu taya juna jaje. Mu yi wa juna adalci, mu kuma zauna lafiya tsakaninmu da juna. Kuma kun sani wannan shine abin da musulunci ya koyar da mu. Allah bai hana mu yin adalci wa waɗanda ba musulmi ba. Mu kuma kyautata musu gwargwadon hali, matuƙar babu faɗa tsakaninmu. Kuma ba su nemi su fidda mu daga cikin gidajenmu ba. Saboda haka Allah yana son musu adalci.
Allahu Akbar.
Don haka kada na ji wani abu ya faru, kada kuma na ji kowa ya takale su.
Na'am, na'am.
Sanin ku ne yanzu suna cikin fushi akan maganin Fatima. To saboda haka mu yi addu'a. Fatanmu shine Allah ya dawo da Fatima a cikin musulunci.
Amin.
Kawo salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An bani labarin addu'ar da Imam ya mini. Amma sai dai addu'ar bata karɓu ba. Wataƙila zamana a cikin musulunci ba alkhairi ba ne. Tsawon lokaci ana ta lallaɓa ta akan na koma Krista, amma sam na ƙi. Har lokacin da ƙanin mamana Uncle Bulus ya zo daga Helon, shi ne wanda ya ga babu amfanin lallaɓa ta tun da an yi an yi naƙi.
Anti Debo, Anti Debo, ki bani kawai fashe wannan katon kan nata. Ne za ta dinga yi mana abin da ta ga dama? Wai sa ta je ta sa hijabi a jikinta har a ce kuma tana yi sallah. Ba gwanda mutuwanta da wannan rayuwan ba?
Pastor Enoch ya ce mu barta, kar wani ya taɓa ta.
Pastor Enoch ba shine ubanta ba. Ni da ke mu ne za mu gyara zuciyar wannan shegen yarinya.
An kun kai niyya ma ka kashe da Allah ba zan koma ba.
Kin ji shegiya ko kin ji abin da tana faɗa ko? Zuciyarsu yana koma kamar dutse ne in ba an bugi kan ya yi laushi ba. A radu wannan yarinyar sai ta ba mu wahala nan gaba.
Ni dai kar ka kashe ta. Pastor ya ce a barta. Yanzu idan ta mutu ka kashe ta, za ta ɓata. Wato ta mutu a ɓata kenan. A barta.
Debo, Debo, ai dama ni ba wai zan kashe ta ba. Zan bugi kanta ne kawai shaidanun da suna cikin kanta su fita su bata waje.
Ruth, shiga ɗaki.
Eh? Kene kina bi bayan ta?
Ai ba inda zan je. Ina nan a Helon har sai ta koma daidai, ta koma ta bi hanyar gaskiya, sannan zan bar garin nan.
Yanzu dai ka yi haƙuri ka tafi. Tunda pastor ya bani umarni, ni dole in ji maganan pastor. Bayan da za a yi pastor ya bani umarni kiji. Ka yi haƙuri, bari mu gama da pastor.
Jidda, Jamilin Jidda.
Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World.
Da manhajar Data World za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin Free Manual Funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kobo daga cikin abin da kuka saka.
Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar na Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya a nan take.
Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data, kyauta.
Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warware muku kowace irin matsala.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka.
Na.
To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka ci kawawa. Yanzu ya aka yi nan da ma ka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya. Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Salfa mana.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Doro Soap Data?
Kwarai kuwa, Dorosoap Data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauƙi kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da sayarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da IPI documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa musulmi na ɗaukacin duniya gabaki ɗaya, kamar inda kuka sani, wannan cibiya tamu ta Nagwale Traditional Medicine, kamar inda ta saba, tana nan har yanzu tana gudanar da aikinta kamar inda ta saba. Wannan cibiya tamu sai dai ma sake bincike da ta yi a cikin littattafan addinin musulunci suka sake gano muku wasu magunguna ingantattu waɗanda suke sha yanzu magani yanzu da izinin Allah.
Ina masu matsalar istimna'i? So da yawa wannan matsala ta istimna'i muna cin kiraye-kiraye ta fanni daban-daban. Wannan cibiya ta mu kuma ba baƙuwa bace a gare ku ba.
Ina mutanen da suke fama da ƙanƙancewar al'aura?
Ina masu matsalar basir?
Ina mutanen da suke fama da rashin ƙarfin alƙalami wajen biya wa iyali buƙata? Idan ka zo wannan cibiya tamu ta Nagwale, za ka tarar da guda ɗaya tilo garnaƙaƙi. Wannan shine manpower.
Idan ka zo wajen da ta Nagwale, bi iznillahi za ka dace. Ina mata masu a warin gaba ko masu ɗaukewar sha'awa wanda ake ta fama? Ina mata masu buƙatar supplement a jikinki, kina so ki dawo sabuwa, kina so ba kiya so ki rinka tsufa da wuri, fata ki kina so ta daddame. Idan kika zo wajen da Nagwale, akwai tsarin da muka shirya muku domin sabunta muku jikinku na ɓangaren supplement muna bayarwa da izinin Allah idan aka karɓa ana dacewa. Mun buɗe muku sabon branch ɗinmu a Abuja da ke bayan Jabi Park. Ga mai buƙatar magani to ga nan mu nan zai iya ɗauka.
Hakika Nagwale Traditional Medicine shine mafita ga ma'aurata.
Jidda, Jamilin Jidda.
Kai haƙuri ka tafi kawai. Mu bar maganan nan ma pastor.
Ya Allah, ka ga halin da nake ciki. Ya Allah, ka taimaka ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi. A cikin dare, lokacin na zaci mamana tana bacci, na tashi cikin tsakiyar dare na ɗauko wasu littattafai na Ƙur'ani masu fassarar Hausa na fara karantawa. Imam ne ya bani su a lokacin da na musulunta ya ce na fara karantawa. Ƙur'ani ne aka rubuta da Hausa kuma aka fassara. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ar-Rahmanir Rahim. Mai rahama mai jin kai. Maliki Yawmiddin. Mamallakin ranar sakamako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka kaɗai muke bauta kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqim. Ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Siratal ladhina an'amta alaihim. Tafarkin waɗanda ka yi ni'ima gare su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ba tafarkin waɗanda ka yi fushi gare su ba. Ƙul huwallahu ahad. Ka ce shi Allah ɗaya ne. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Me kike karantawa? Ruti?
Ba komai.
Me kike karantawa?
Ba komai.
Mu gani.
Ƙur'ani ne.
Karɓi abinki.
Ya kika shiru, ki ci gaba mana.
Qul a'uzu birabbil falaq. Ka ce ina neman tsari daga Ubangijin Falak. Min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta.
Anti Debo, tunda fastoci namu sun kasa, ki bari Godongo shi ya gwada mu gani.
Wani ya ci samu ga faraki ga ki da gama.
Bulus, wai ma me ya kawo ka ne? Wa ma ya gaya maka ka zo ne? Me kake nufi? Ni da kai fa ba ɗaya ba ne. Ni na yadda da ruhu mai tsarki da littafi mai tsarki. Ba wani boka da zai iya min wani abu.
Ha,
A, dama ba da yadda ba ne ka kira wani.
Ha, ai ni ban san cewa ba za ta amince ba. Na san dai tana aiki da fastoci kuma da Littafi Mai Tsarki ne dai tana aiki.
Aka ce ta zaɓi ta fata lokaci. Ga faraki ga aiki da cikawa.
Ba inda zan matsa, ba inda za ka shiga. Ai kai ɗin Kristan ne?
Ha?
Ina aiki da ruhu mai tsarki da littafi mai tsarki, kai kuma kafiri ne. Ba abin da za ka yi mun.
Ba kya so ta koma addinin Kirista kenan?
Kai Krista ne?
Ka da ji ko? Wato ka kira wani a ce min mutunci ko?
A,
To ba zan yi aikin ba.
a, Anti Debo, me yasa kina yi haka ne? Godongo, ka tsaya ka ji.
Ba zan yi aikin ba, ka sallame ni ka bani kudina.
A, Anti Debo, me yasa kina yi haka ne? Godongo, ka tsaya.
Ka sallame ni, ba zan yi aikin ba.
Kin gani ko? Gashi. Yanzu me ne kin yi? Me ne kin yi?
Uncle Bulus ya sha alwashin ba zai bar Bilmo ba har sai na koma Kirista. Sannan ya hana ni fita zuwa wajen Musulmi neman ilimi. Haka kuma ya hana ni sallah. Sai dai na yi a ɓoye. Ƙarshe dai na yanke hukuncin na bar Bilmo zuwa wajen da zan samu 'yan uwa Musulmi, inda zan samu ibada da kuma karatu.
Ki haƙuri ki daina wannan kukan da kike yi.
Da ka yi haƙuri ka bar labarin na haka.
Ki dai daure ki ci gaba da bani labari. Saboda na so ma jin abin da nake so in ji.
Me kake son ji?
Na ji labarin abin da shigar da ke musulunci. To zan so in ji menene ya fitar da ke. Kuma dama waɗannan abubuwa guda biyu su ne kika yi min alƙawarin za ki faɗa min.
Ta abin da zan faɗa maka a yanzu babu daɗin faɗi kuma babu daɗin ji.
Ki dai haƙuri ki daure ki faɗa min, Fatima.
No, Ruth.
Okay, fine. Ruth.
Da daddare, na tattara kayana, mahaifiyata tana bacci. I carry the little money wey beside the safe. Na fita ƙarfe 3. Kafin in kai titi gari ya waye. Na tari motar da ta yi gabas, na ce ta sauke ni a ƙauyen Sufawa. Ban san kowa a garin ba. Na just the name I know. Na ji ana cewa duk inda musulmi yake ɗan uwan musulmi ne. Na yi la'akari da irin kyautatawar da mutanen Badar suka yi mana. Na san da cewa tabbas ba zan wulaƙanta duk inda musulmi yake ba ko?
Tabbas haka yake.
Na ƙi komawa Badar ne saboda na san idan aka tashi nema na can za a fara zuwa. Na isa Sufawa, Kuma kamar yadda nake zato, na samu tarba mai kyau daga wajen dukkan mutanen garin kafin na faɗa hannun mariƙina. Mamana ta bani labarin yadda aka yi bayan ta tashi da safe ta ga bana gida.
Baban Mary, Ruth ta gudu, ta gudu, ta ƙwace kayanta, ta gudu, ta tafi. Wayo, kai ne ai.
Mene kai kina wani damuwa? Ta gudu mana. Ni na ganta ma zuciya na yana ɓaci sosai.
Tsoron ka ne ta ji, ka fita gidana, ka fita.
Wai ne ya ce miki tsoro na ne? Ba wani tsoro na ba. Ke ma kuma kin san ba ta da wajen zama a nan.
Allah, Uncle Bulus ba ta zauna ba kan. Ya saying the truth, maybe yanzu tana ta wurin su masu suka kira ta a waya.
Ko ma menene?
Ruth, ki dawo, ki haƙuri, ni na so yariya na, ni na so yariya na, ku bar ni je ne ba Ruth. Waye Ruth, ki dawo.
Jidda, Jamilin Jidda.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Wato kun san wani abu, guys? Akwai abubuwa guda uku wanda babu abin da ke su daɗi a duniya. Na farko, zama da mutane lafiya. Na biyu, kyautata iyali. Kun san me na uku? A'a, cin abinci mai daɗi.
Kai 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 kai. Ku dai kun cika kwaɗayi. Wai me yasa duk lokacin cin abinci kuna gidan gayan nan? Da Allah ku tashi mu tafi.
Ƙarya kake wallahi, zumunci ne kawai ba kwaɗayi ba.
Ziba kori. Ziba kori.
Kai ma kenan kuɗayin ne ya zaunar da kai kamar yadda ya zaunar da mu. Amma mun magana gaskiya, zumunci ne ya zaunar da ni.
Abokina, gaskiya ya faɗa maka, domin shi fa Ziba Kori har zumunci yana haɗa.
Wai kana so ka ce ɗanɗanon da ya gauraye ko ina a cikin gidan nan amshin Ziba Kori ne?
Kwarai kuwa, da Ziba Kori nake kare mutuncin girki na. Da ƙanshin Ziba Kori ke sa dole a jira girki. Ziba Kori za ku iya samun mu a ko'ina a faɗin Najeriya.
A kasuwar Singa za ku iya samun Ziba Kori a gurin dilolinmu kamar haka: Aminu Magama da kuma Sama'ila Arama, ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka.
Ziba Kori.
Shin kana amfani da manhajar datar da take baka matsala a wayanka?
Shin kuna buƙatar samun data 100% guarantee?
Albishirinku, mun zo muku da manhajar datar
ITA 247 data.
Kaɗan daga cikin abin da ya bambanta shi da sauran manhajojin data shine, shi wannan manhajar data a lokacin da ka tura take zai shiga a cikin daƙiƙa guda. Datar mu tana da sauƙi da rahusa.
Daidai ruwa, daidai tsaki.
Ba mu tsawwala farashi ba, balantana mu wahal da masu saya.
Na tabbata za ku fahimci haka a lokacin da kuka downloading din shi.
Idan kana so ka gaggata abin da muka faɗa, maza ka garzaya Play Store da kai downloading app namu na ITA 247 data. A nan za ka gane bambanci.
Masu iya magana sukan ce, in nagari mai da kuɗi.
ITA 247 data.
ITA 247 data.
ITA 247 data.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Baiwar Allah, to Allah, wani turare kika saka a jikinki? Saboda kina shigowa wajen nan gaba ɗaya ƙamshinsa mai daɗi ya mamaye ko'ina.
Turaren kamfanin Almas kenan, ƙamshinsa daban yake da kowane ƙamshi. Bari ma ka gan shi.
Kamfanin turaren Almas?
Dan Allah ki bani shi. Ko na samu in dawo da hankalin mijina. Na baki, da ƙamshin turaren kamfanin Almas za ki iya mallake mijinki. Na gode.
Baiwa Allah, don Allah ko za ki iya ɗan san min turaren? Ni ma ina so in dinga jina ina ƙamshi idan ina serving customer.
Ai ana siyarwa a kowane shago.
Akwai nau'i daban-daban na turare daga kamfanin Almas.
Kwalliya ba ta cika sai da turaren kamfanin Almas.
Turaren kamfanin Almas, duniyar ƙamshi.
Jidda, Jamilin Jidda.
Ni na ajiye wa mama na littafin, sannan na yi addu'a Allah ya sa wannan littafin ya zama sanadin shiryarta. Kuma a cikin ikon Allah, mama ta ɗauki littafin ta fara dubawa. Yanda ni na musulunta saboda kyawawan halayen musulmi, ita ma ayoyin Ƙur'ani ne suka yi tsari a zuciyarta. A lokacin ina ƙauyen Sufawa ban san duk abin da ke faruwa ba.
Kasim, ina jin ka.
Ranka ya daɗe, a nan Maraba ta sauka, ta ce tana neman gidan mai gari. Ta ce mini wai ta musulunta ne. Baiwar Allah, ki musu bayani, waƙa bakin mai ita ya fi daɗi.
Yarinya daga ina ne?
Daga ƙauyen Bilmo nake.
To, Bilmo tamu ta nan ta yamma?
Eh, nan.
To ya aka yi?
Na karɓi musulunci ne ba.
To, masha Allah. Me sunanki?
Sunana Fatima.
To madalla, Fatima mai babban suna. To ina jinki.
Dama tun da na karɓi addinin musulunci, gabaki ɗaya mutanen ƙauyenmu suke ta ƙyamata ta. Banda mamana da malamin addininmu da suke kare ni, har dangina sun yi niyyar su hukunta ni. Shi ne sai na yi tunanin in gudu domin in zo in zauna cikin 'yan uwana musulmi domin na samu karatun addini kuma na yi addini na hankali kwance.
To, Allah sarki, gaskiya kin yi dabara. Malama?
Au.
Haka daidai ne ko?
Eh, ƙwarai da gaske. Hijira ga duk wanda aka hana shi yin ibada abu ne da ya kamata. Kuma kamar yadda kika faɗa, zama tare da musulmai yan uwanki ya fi zama cikin wasu al'umma daban. Barka da zuwa, Fatima, muna miki maraba.
Ranka daɗe. Ina so a bani dama. Wannan yarinyar ta zauna a gidana.
To, Alai Garga, za ka riƙe ta tsakaninka da Allah?
Zan riƙe ta mana. Ladan fa nake so. Kuma ka san ko ba komai akwai rufin asiri a gidana? Za a ci a sha a yi sutura.
Haka ne. To, madalla. Fatima, kin dai ji kamar yadda Alai Garga ya faɗa, gidansa akwai sa'annanki. Sannan kuma insha Allahu kamar yadda ya faɗa ba za a rasa abin da za a ci a sha ba. Sannan batun karatu nan ko gidana makarantar allo ce, amma da yake yau Juma'a ce, gobe idan Allah ya kai mu ran Asabar za ki zo ki ci gaba da ɗaukar karatu. Sannan gidan Alhaji Garga akwai ci, akwai sha,
Duk abin da ake buƙata wanda ɗan adam ke da buƙatarsa, insha Allah za a samu.
Na gode, baba.
Kallo ɗaya na yi wa Alhaji Garga, na ji baki ɗaya hankali na bai kwanta da shi ba. Murmushin da na gani a kan fuskarsa bai gamsar da ni ba. Amma a hakan na bi shi zuwa gidansa. Gidan da na fara ganin tashin hankali na farko a rayuwata. Inda tunanina ya fara canzawa.
Don haka ku kula da ita, baƙuwanmu ce. Ba ni so a samu wani matsala, ita ma ta zama 'yar gida kamar kowa.
Ikon Allah. Wato dai malam ka ce anniya ce ta musulunta.
To yanzu dai ba anniya ba ce, musulma ce, yanzu daidai take da mu. Ke kuma da Moli, na san halin ki sarai. Kar in zo in ji an ce wani abu ya faru da yarinyar nan. Kina ji na?
Ni kuma me nawa a ciki? Kai da ka je ka ɗibo ta, ka kawo ta, kai ke da aiki.
Bahijja.
Na'am baba.
Tare za ku rinƙa kwana a ɗaki tare da ita. Ki koya mata duk abin da ya shafi addini. Kuma tare za ku rinƙa zuwa makaranta tare.
Tom baba, ai ni ma na samu ƙawa tun da yayi Sadiya da Yabinta suka yi aure, dama ni kaɗai nake kwana a ɗaki.
Da kyau.
A wajen Bahijja ne kaɗai na ga fuskar ƙauna da aminci, amma sauran duk kallona suke da ƙyama kamar sun ga wata halitta daban da ba mutum ba. Tun a ranar kuma na fara cin karo da ƙyama da wariya.
Sunanki? Sunanki?
Oh, sunana Fatima.
Wai garinku kuna da karnuka?
Da yawa sosai.
Wai da muke ba musulma ba ne?
A da ba na sallah, amma yanzu na fara. Ke fa me sunanki?
Sunana Suwaiba. Wai da mama na ta ce ba kya sallah?
Ke ku tashi ku bar gurin nan. Sa'ar ku ce.
Ai da kin ƙyale su, ai muna hira ne.
A'a Fatima, ƙyale su, raina ki za su.
Don me kika kore su? Eh?
Za su raina ta ne Umma, shi yasa.
Me za ku yanzu?
Abinci za mu ci.
Zan saba miki. Yan uwan naki ɗaya suke da ita?
Haba mama, ai ci tare na ga yafi ci daban-daban, kuma da tare ai tare muke ci da yayyina. Yanzu kuma sun yi aure, gashi yanzu na samu yar uwa.
Ki tashi ki je ki ɗebi abincin. Ki bar mata wannan ta ci. Ke kuma sai ki ci.
Na gode mama.
Ban san dalilin da ya sa Asabe ta hana ni cin abinci da Bahijja ba sai daga baya. Asabe da kanta ta kira ni gefe guda.
Nan za ki dinga kwana ke kaɗai, ba za ki kwana da Bahijja ba. Saboda ki kara sarkaka. Wai kin tambaye ki ma tukun, kin sha giya ko?
Ni? A'a, ban taɓa shan giya ba.
Ai na ɗauka dukanku kuna shan giya ai.
A'a, kamar yadda musulmi na gari baya shan giya, mu ma haka Krista na kirki ba ta shan giya.
Duk da haka dai, sai kin yi wata 5 kafin ki kara cin abinci kwarya ɗaya da Bahijja. Kin ji ni?
Ba komai ne.
Inna lillahi.
Ya na ji ka ce inna lillahi.
Yanayin maganganun ne suka so min irin wani irin ɗaci. Wallahi na ji raina ya soma ɓaci. Wani irin jahilci ne wannan haka? Shin ashe ba su san cewa a cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suka sha giya ba na farko-farko? Shin ba su san cewa a cikin musulmai akwai waɗanda suka sha giya a farkon musulunci kafin Allah ya saukar da aya aka haramta ba? Wannan wani irin jahilci ne wannan haka. Ashe dama a cikin musulmai akwai wanda jahilcinsu ya kai girma haka?
Akwai ma waɗanda suka fi wannan jahilci. You never hear anything. Kwana na 2 a gidan Alhaji Garga.
A cikin wani dare ina kwance, ina tunanin zaman kyamar da ake yi da ni a cikin gidan. Sai na ji an buɗe ƙofar ɗakina an shigo.
Assalamu alaikum. Fatima.
Ai.
Alhaji.
Baba.
Kar ki ji tsoro. Ki kwantar da hankalinki. Na zo mu yi magana ne mai muhimmanci.
Baba, ɗakina kuma da daddaren nan?
Kar ki ƙara kirana da baba. Ki kira ni da sunana Halliru Garka. Magana ce na zo mu yi wanda na san idan kika ji za ki farin ciki da jin haka.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ni ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
In dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, an Aisha. Mero? Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya.
Ki tuntuna na daina wahala da wannan jigilar. Duk anan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Ladi ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
A iya sani na, kowace amarya tattala ta ake yi a ririta ta, amma ni a nawa ɓangaren ba haka bane ba. Kazar da ake zuwa a sayi bakin amarya da ita, ni ban samu albarkacinta ba. Awara ya kawo min da biredi, ita ma awaran da biredi shi ya cinye kayansa.
What? Kwanaki dubu sun shuɗe.
Amma wannan maganar ba magana ce da zaki shiru a kanta ba. Dole ki sanarwa da iyayenku.
Kan ki kuskura, kan na ji kan na gani.
Wa kake ganin ya zo ya min wannan mugun alkaba'in?
Isha. Isha ita kaɗai ce za ta iya aikata mana wannan mummunan aikin.
Ka fito da ni daga gidanmu, ka lalata min rayuwa, sannan yanzu ka zo ka ce za ka ma haka akan wannan banziyar ɗar ƙauyen?
Ni ai gani na yi abun farin ciki ne ya same mu.
Kin kunno masifa da bala'in da cikin gidan nan yayi kaɗan a kashe shi.
Jama'a, ku fito, za a kisa a gidan nan.
Na san halinki. Ba shan maganin zaki barke.
Me kake da kanwar abokinka a ɗakin hotel?
Ya haƙuri dan Allah.
Kai mai shiru, munafikin banza, munafikin wofi. Kana nufin baka san abin da yake aikata ba?
Babu ne babu kai. Sai dai ka nemi wani uban ba ni ba.
Hankalinka yanzu ya kwanta.
Na Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni.
Mai raho. Abin da nake so da ke kawai ki bani haɗin kanki, ni kuma zan shagwaba ki, zan share miki dukkan wasu kukanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kina ta ke tsira ko? A yau ɗin nan sai na kashe ki kamar yadda ke kashe mahaifiyata da mahaifina da ɗan uwana.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya,